هانتان أفاح الله عطرهما بصدر أحمد في جد وفي لعب. يا آل بيت رسول الله إنكم في قلب كل تقي حب محتسب.
أحب فاطمة الزهراء فافتخرت خير النساء.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakkiyul qurashi, sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci i tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, munnan huɗuba ta mu zami mata tirke ne da wata aya a cikin Ƙur'anin Allah da Allah ike cewa: "Wa anna hadha sirati mustaqima." Allah ice wannan addinin da muka turo da Muhammadu, inna dina inda Allahil Islam, addini kaɗai a gurin Allah shine musulunci, musulunci kuma shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi isa Imamul Barbahari a cikin littafinsa Sharhu Sunna yake cewa as-sunnatu hiyal islamu, koyarwar manzon Allah ita ce musulunci. Duk abin da ya waje da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya cikin da'irar koyarwar manzon Allah, wannan ba musulunci ba ne, shirme ne da shirbici, kuma ɓata ne. Abin da Allah zai karɓa a matsayin addini shine abin da manzon Allah i koyar a matsayin addini. Shi isa Allah ice wa anna hadha sirati mustaqima, tabbas wannan musuluncin ita ce hanya ta, shine tauhidi, shine musulunci miƙaƙƙe, hanya da za ta kai ku aljanna. Allah ice wala tattabi'us subula, kar ku bi wasu hanyoyi a gefen musulunci wanda ba sa cikin da'irar musulunci. Allah ice fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, su raba ku da musulunci, su raba ku da tauhidi. Kaji mutum yana bautar wani Allah, kaji mutum yana roƙon wani Allah, kaji mutum zai haɗi ya kira wani Allah, kaga mutum ya gurfana gaban kabari yana roƙon su. Fatafarraqa bikum an sabili, sai su wato ainihin su kawar da ku daga hanyar Allah. Allah ice zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, wannan shine abin da Allah ike muku wasici da shi dan ku ji tsoron sa, ku zama kuna maɗa'a, in ya ce ku yi, ku yi, in ya ce kuma ku bari, ku bari. Wannan aya ɗin aya ce mai girma cikin bayanin hanyar tsira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wani waje Allah ice innal ladhina farraqu dinahum. Allah yana wa manzan Allah tarbiyya, Allah yana wa manzan Allah wato ainihin nasiha, ice innal ladhina farraqu dinahum, tabbas waɗanda suka rabar addinin su, wancan ya ce ni ɗan kaza ne, wancan ni ɗan kaza ne, wancan yayi can, wancan yayi can, wancan ya ce kaza musulunci ne, wancan ya ce kaza ɓata ne, wannan ya ce kaza daidai ne, wannan ya ce ba daidai ba ne, waɗannan suka ware su ‘yan ƙungiya kaza ne, suka sa wa kansu suna. Innal ladhina farraqu dinahum, waɗanda suka rarraba addinin su, suka kyakketa shi, Allah ice wa kanu shi'a, suka zama ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay, babu kai babu su ya Muhammadu, babu ruwanka da su, ka ƙyale su su je su yi ƙungiyoyinsu, kai kuma ka tsaye akan wa anna haza sirati mustaqiman Fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ice wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Allah ice lamarinsu yana ga Allah, zai danki kowa dangane da abin da ya aikata, yayi wa kowa hisabi gwargwadon aikinsa. Allah ice thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna. Allah zai ba su labari ranar da za su tsaya gaba ga Ubangiji, ranar da Allah zai ce limanil mulkul yau, ba wani da ya isa ya ba da amsa. Allah ice lillahi wahidil qahhar, na Allah ne shi kaɗai mulkin yau. Ranar da Allah zai yi fushi ba zai saurari kowa ba, sai annabi ya yi ceto ya sa baki. A wannan yini ɗin Allah zai ba wa kowa labarin abin da ya aikata, abin da aka faɗa na gaskiya ice ƙarya ne, Allah zai ba shi labari a wannan lokaci. Abin da ya jirkita na ƙarya imai da shi gaskiya, Allah zai ba shi labari a wannan rana. Ranar Allah zai rabawa kowa littafinsa wanda la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ba wani abu kankani, babu wani abu mai girma face yana rubuta a cikin wannan littafi din. A lokacin ne zaka gane makomarka. Allah ice ranar fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, lokacin zaka gane abin da ka aikata. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ko yaya aiki yake, mai alkhairi ko mummuna, in ka aikata a wannan yini din zaka gan shi. Allah ice thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna. Allah zai ba su labari dangane da abin da suke aikatawa. Ibnu Atiyya al-Ansari yake cewa hazihil aya, wannan aya din ta ummu ahlal ahwa'i wal bid'a, ta game zance cikin mutanen da suke kawo son zuciya cikin addini da bid'o'i da kirkire-kirkire a cikin addini, washuzuzi fil furu'i, da kuma zuwa da abubuwan da ba Allah ne ba manzon Allah ne ya hori bayi da su aikata ba. Yace wa ghaira zalika min ahli ta'ammuqi fil jadali, da kuma waɗansu su ma 'yan musu a cikin addini, ga yanda addinin yake amma za su zo da wani abu su ta musu a cikin addini, wal khawd fil kalami, suna kutsawa cikin zancen da ba su da ilimi a kai. Allah ko yana cewa la taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka tsaya kana tattaunawa cikin abin da baka da ilimi a ciki. Yace hazihi kulluha urdatun lidhalali, ya ce gaba ɗaya waɗannan ɗabi'u ɗin, musu babu ilimi cikin addini, ƙirƙire-ƙirƙire a cikin addini, shigo da son zuciya cikin addini, ice wannan bujiro da kanka kake zuwa ga ɓata, wa madinnatul lisu'il mu'taqadi, kuma alama ce kana da mummunar aƙida a cikin zuciyarka, inji Ibnu Atiya a ƙarƙashin wannan aya. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku taho mu je cikin Sunan Abi Dawud, za mu tar Imam Abu Dawud ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Irbad bin Sariya. Irbad yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran yayi mana sallah, bayan ya idar da sallah zata yaumin, a wani yini, thumma aqbala alaina fa wa'adana, kawai sai ya juyo manzon Allah ya kama wa'azi, yana faɗakar da su ranar ƙarshe, yana kiran su zuwa ga yi wa Allah da'a, yana horan su daga bijirewa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace mau'izatan baligatan, wani wa'azi wanda ya kai ya kawo, ya dira a cikin zuciya. Ya ce zarafat minhal uyunu, wanda isa idanuwa suka zubar da hawaye, wa wajilat minhal qulubu, zukata suka girgiza saboda wannan wato ainihin wa'azi din. Wannan shine halin wanda ya imani na ƙwari, wannan shine halin wanda yake jin tsoron Allah da gaske. Idan aka gaya masa zancen Allah, idan aka gaya masa koyarwar manzon Allah, zuciyarsa sai ta raurawa, idanuwansa su zubar da hawaye, ya rusuna gaba ga ubangijinsa, ya miƙa wuya ga manzon Allah, ya ja shi ya kai shi inda yake so. Amma na daga cikin alama ta mummunar aƙidar ɗan adam, a karanta masa ayar Allah cikin Ƙur'ani, a ja hadisin manzon Allah a karanta, bai isa ya ce babu ayar ba, bai kuma isa ya ce fassarar da aka yi ba daidai ba ce, bai isa ya ce babu hadisin ba, bai isa ya ce Hadisin ba daidai ba ne ko kuma babu shi ko bai inganta ba, amma duk da haka zai bijire, ya yi girman kai, ya ƙaryata gaskiya, ya fanɗare wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba, ɗabi'a ce ta fanɗararru waɗanda kuma suke nuna alamar lallai akwai yiwuwar suna cikin waɗanda Allah ya rubuta zai cika wutar jahannam da su. Lallai alama ce ta mutum ya ɓata, ɓatan da ba zai iya dawowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wa'annan bayin Allah sahabbansa wa'azi, idanuwa suka zubar da hawaye, zuciya ta girgiza. Kawai sai faqala qa'ilun, sai wani daga cikin sahabban manzon Allah ice: "Ya Rasulallahi, ya manzon Allah, ka anna hazihi mau'izatu muwaddi'in, wannan wa'azi da kake mana da faɗakarwa da jan hankali kamar wa'azin wanda yake ban kwana, kamar dai kai ka ce ya Rasulallahi daga wannan wa'azi shikenan mun rabu da kai, zaka bar duniya ne. To idan wa'azi ne na mai ban kwana, fama za ta'hadu ilaina, fama za ta'hadu ilaina, da me za ka yi a riƙe, wani alkawari za ka ba mu?" Bi ma'ana, kamar yadda yake a wata ruwayar, "Ausina ya Rasulallah, ka yi mana wasici ya manzan Allah, gaya mana wani dunkulallen saƙo wanda za mu riƙe shi bayan ka ba za mu ɓata ba ya manzan Allah. Ga wasiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai annabi ya ce: "Usikum bi taqwallah, ina muku wasici da ku ji tsoron Allah." Menene tsoron Allah? In ya ce ka yi, ka yi; in ya ce ka bari, ka bari. Wannan ita ce attaqwa, shine tsoron Allah, wanda attaqwa ɗin nan ɗaya ne daga cikin fuka-fukai guda biyu da suke ɗaukan bawa su kai shi matsayi na walittaka, ya zama waliyin Allah. Allah ice: "Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun." Sai ya ce su waye? "Allazina amanu wa kanu yattaquna." Su ne waɗanda suka yi imani kuma suke jin tsoron Allah, suke wa Allah da'a cikin umarni da hani. Waɗannan su ne waliyan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Usikum bi taqwallah." Abu na biyu ya ce: "Was-sam'i wat-ta'a." Sannan ku ji in aka gaya muku, wa ta'a, ku yi da'a, wa in abdan habashiya, ko da shugaban ku bawa ne baki ɗan Habasha, ko da wani wulaƙantacce ne a cikinku da kun raina shi ya zama shine shugaba a kanku, to idan ya yi umarni lallai ku saurara, ku yi masa ɗa'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan haƙƙin Allah ne a ji tsoron Allah, wannan kuma haƙƙin shugabanni ne a yi musu ɗa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Fa innahu", yanda lamarin yake, "mai ya'ish minkum ba'di", duk wanda ya rayu bayana yayi tsawon rai, fa sayara ikhtilafan kathira, da sannu zai ga saɓani mai yawa. Wani ya ce eh, wani ya ce a'a, wani ya ce zama za a yi, wani ya ce ƙarya ne, tashi za a yi, wani ya ce kaza shirya ce, wani ya ce a'a, kaza ɓata ne, wani ya ce ‘yan ƙungiya kaza su ne akan daidai, wani ya ce ‘yan ƙungiya kaza akan ɓata suke. Fasayara ikhtilafan kathira, da sannu zai ga saɓani mai yawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbansa fa yake gaya wa wannan magana, wanda shine ya ba su labari bayan shekara 100 gaba ɗaya sun ƙare, ba za a samu wani a cikinsu ba. Kenan kamar ya annabi yana cewa ne nan da shekara 100 za a samu saɓani mai yawa. To yau shekara 1440 da wani abu, ya kake ganin saɓanin da za a samu? In shekara 100 bayan manzan Allah fasayara ikhtilafan kafira zai ga saɓani mai yawa, yaya shekara 1400 da wani abu bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi isa za ka ga saɓani mai yawa. To sai dai kuma manzan Allah bai bar wata gaba face ya yi wa bayi magana bayani ba. Ya tabbata a ruwayoyi, annabi ya ce Yahudu da Nasara sun kasu kaso 71, 72, ice gaba ɗayansu ‘yan wuta ne in ban da guda ɗaya. Ice al'umma ta za ta kasu kaso 73, gaba ɗayansu ‘yan wuta ne in ban da guda ɗaya. Akwai tashin hankali a nan. Ya za ka ka iya gane kai kana cikin wannan guda ɗayan kaso 73?
An rikice, an ruɗe. Fasayara ikhtilafan kathira, ku kaso 73, wancan ya can, wancan ya can, ya za ka gane kai ne kake kan wato ainihin wannan guda ɗayan? Shine shi isa sahabbai ba su bar Annabi ya matsa ba a lokacin, suka ce: "Wa mal wahidatu ya Rasulallah? Wace ce wannan guda ɗayan?" Sai ya ce: "Allati kanat", ko kuma "allazi kana ala ma ana alaihi wa ashabi", wanda yake kan abin da ni nake kai da sahabbaina. Wannan shine ma'aunin. Idan wane ya ce wane yana kan shiriya, wane ya ce yana kan ɓata, a gwada na kowa a ga waye yayi daidai da Qur'ani, waye yayi daidai da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: "In tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul." Allah ya ce in kuka yi saɓani cikin wani abu, wani ya ce eh, wani ya ce a'a, to ku ajiye gaba ɗaya, ku koma cikin Qur'ani da hadisi, a bincika a ga waye ike da dalili, sai abu nasa. Idan duba ku da dalili ma, ku watsar da naku, ku bi na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan fa ku muminan ƙwarai ne. A wannan hadisi ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ka ga wannan saɓani mai yawa, aka ruɗe, to ga wasicin da nake ma, in ji manzon Allah. Kamar yanzu yanda muka tsinci kanmu a ciki, saɓani kala-kala, me mafita? Annabi ya baka mafita, sai dai in ba za ka yi aiki da ita ba. Maganin yana hannunka, sai dai idan ba za ka sha ba, ko kuma ba za ka sha yanda mai maganin ya ce ka sha ba. In ka saba wa likitan, za ka ga ba daidai ba. In ka ƙi shan maganin ma kuma ba za ka warke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "To fa alaikum bi sunnati." Ina muku wasici da lokacin da kuka ga an yi saɓani, ku yi riko da koyarwata. Duk abin da ya zo gabanka, ka kalle shi, koyarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a ina ya inganta manzon Allah ya yi, to ka yi riko da wannan. Sai Annabi ya ce: "Wa sunnatil khulafa'il mahdiyyin rashidina", da sunnonin khalifofi na guda huɗu, Abubakar, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali. Wa'annan khalifofi guda huɗu da suka yi jagoranci shekara 32 bayan manzon Allah, ka yi riko da sunnoninsu. Kamar Annabi yana gaya ma, duk abin da ka laluba bayan na bar duniya da shekara 32 baka gan shi a cikin addinin Musulunci ba, babu ruwanka da shi, kar ka aikata shi, ba shiriya ba ce, ɓata ce. Annabi ya ce waɗannan abubuwan, tamassaku biha, ka yi riko da sunnonina da sunnonin waɗannan khalifofin, wa addu alaiha bin nawajiz, ka riƙe ta da fiƙoƙinka. Malamai suka ce me ake nufi da ka riƙe ta da fiƙoƙinka? Bi ma'ana kai mata riƙo na ƙarƙadan wanda ba wanda ya isa ya ƙwace ta daga gare ka. Wannan kuma me yake nunawa? Cewa matuƙar kaiwa addinin ka sako-sako, to akwai wanda za su zo su wabce maka shi wallahi. Matuƙar kai sako-sako cikin riko da sunnar manzon Allah, akwai wanda za su zo su ruɗa ka, su tashe ka daga gun koyarwar manzon Allah, su ɗora ka akan abin da ɓata ne. Shi isa Annabi ya ce: "Addu alaiha bin nawajizi", ku riƙe ta da fiƙoƙinku. In mutum ya riƙe abu da fiƙa ja dai, baka isa ka ƙwace ba, sai dai ka tumɓuke har haƙorin nasa, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce: "Wa iyakum." In ya bazancen a haka fa ya isa, amma sai ya ce: "Wa iyakum", ina muku kashedi, "wa muhdasatil umuri", dangane da fararrun al'amura a cikin addini. Wannan shi yake ɓata addini, shi ya ɓata addinin Nasara, shi ya ɓata addinin Yahudu. Wallahi da babu bid'a a Yahudanci, wallahi da babu bid'a a Kiristanci, da gaba ɗayansu sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda asalin madarar addinin su yana ba su labarin zuwan manzon Allah, kuma in ya zo dole su yi imani da shi. Amma tunda an shigar da bid'a, an cire wani abu a littattafan, an ƙara wani abu, to kamar haka ne in muka zuba ido a addinin Musulunci, za a tashi mutane daga kan addinin, a kawo sababbin al'amura cikin addinin.
Shi isa manzon Allah ice wa iyyakum wa muhdasatul umuri. Duk kuma malamin da yake na Allah ne, yana cikin wa'anda annabi ya ce al ulama warasatul anbiya, dole a ji shi yana cara, yana ɗaga murya, yana maimaita abin da manzon Allah ya maimaita cikin rayuwarsa. Yanda annabi ya ringa kashedi akan shirka da bid'a, duk malamin Allah zaka ji shi yana jan hankalin mutane, yana musu kashedi dangane da aikata shirka da bid'a. Babu yanda za a yi ɗan bid'a yana kira zuwa ga bid'a da ɓata, wanda yake kira zuwa ga koyarwar manzon Allah kuma a ce wai zai yi shiru. Ba a taɓa ba, gwagwarmaya za a ci gaba da yin ta tsakanin ƙarya da gaskiya. Maƙaryata, rundunar shaiɗanu, za su ci gaba da yi wa shaiɗan dakon abin da yake so, suna yaɗa shi. Haka kuma Allah ma zai ci gaba da tashin mazaje, rundunar Allah subhanahu wa ta'ala, su ci gaba da bayanin gaskiya. Haka za a yi ta gwagwarmaya. Ya ku ‘yan uwa masu girma, daga cikin bid'o'i da ya kamata lallai a kiyaye su, muke ganin su a wannan zamani, shine bid'ar takutaha, wadda a Kano kaɗai ake yin ta. Addinin musulunci ne, addinin Allah ne, za a ce a Kano kawai ake yi, a ce a Dutsen Dala ake yi. Mutanen da suke yin takutaha da kansu, na ji ana hira da wani a cikinsu, saboda lalatacce ne, baƙin jahili, bai san addini ba, ya yi imani da takutaha yana yin ta, amma an tambaye shi asalinta, ya ce to wannan aba dai asalinta maguzawa ne da suke rayuwa a gurin, addinin maguzanci ne, da musulunci ya zo sai aka ga ya kamata a gyara shi, a shigo da shi cikin musulunci. Ya za ka yi dakon maguzanci ka shigo da shi cikin addinin Allah? Maguzanci annabi ya rayu shekara 13 yana yaƙa a garin wato ainihin Makka, aka yi declaring ɗinsa wanted dead or alive saboda yana yaƙar maguzanci. Kai kana cewa wai a gyara shi, a shigo da shi cikin addinin musulunci. Banda kasancewar takutaha bid'a ce, ɓata ce, shirka ake zuwa a yi a gurin, sannan sai ka tarar da al-ikhtilatu bainar rijali wan nisa, cakuduwa tsakanin maza da mata. Annabi ya hana a cakudu tsakanin maza da mata, amma za ka ga ana cakuduwa tsakanin maza da mata a gurin, ana maganganu na shirka a gurin. Daga cikin bid'o'i da ake aikatawa shine bid'ar maulidi da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rabiul Awwal. Abin yana ƙara faɗi. Billahi azim, waɗanda suka mutu shekara 50 suna maulidi, da za a tashe su su ga yadda ake maulidi yau, wallahi sai sun yi inkari, sun ce ba daidai ba ne. To banda kasancewarsa bid'a ne, a cikin annabi bai san shi ba, sahabbai ba su san shi ba, tabi'ai ba su san shi ba, tabi'ut tabi'ina ba su san shi ba, sannan ana ƙara dakon rashin mutunci ana shigowa da shi cikinsa. Da zama ake yi a kafa rumfa, wanda zai kwana ya kwana, wanda zai raba dare ya raba dare. Yanzu yawo ake ana kewaye gari yanda 'yan Shi'a suke. Ga cakuduwa tsakanin maza da mata, bidiyo yana nan yana yawo a social media, sun mace da namiji akan titi suna runguma juna, suna abubuwa na batsa, duk da sunan wai wa manzon Allah maulidi. A taru a ɗauko kek a ajiye, wai ana cewa "Happy birthday ya Rasulallah, happy birthday ya Rasulallah." Manzon Allah aka raina haka yayi araha ake ce mar happy birthday. Manzan da Allah i turo shi, i shekara 13 a garin Makka, i shekara 10 a garin Madina, babu abin da yake yaƙi sai yaƙa shirka da mushirkai da fito na fito da su. Duk inda annabi ya zo, ko ibada ce a cikin musulunci ta yi kamanceceniya da ta Yahudawa, sai ya nemi Allah ya canja matasa ya zama ba ta kama da ta Yahudawa. Shi isa da ai Baitul Maqdis ake kallo a yi sallah, amma annabi ya ringa roƙon Allah ya canja mar saboda Yahudawa nan suke kallo. Azumin Tasu'a da Ashura, annabi sai da ya canja shi don kai ya kama da Yahudawa. Gemu, annabi ya ce a tara gemu, sai ya ce amma ku ringa datse gashin bakin ku don ku saba wa Yahudawa. Wai yau birthday wanda ɗabi'ar Yahuda da Kiristoci ce, wai shi aka gayyato cikin musulunci, ba a bar shi haka ba, aka ɗauka aka yaɓa wa manzon Allah, wai shi za a yi wa. Rashin kunyar ta yi yawa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umuri, ice fa inna kulla muhdathatin biɗa. Duk abin da ike fararre a addini da sunan in kayi zaka samu lada, wannan biɗa ne. A wannan gaban nake cewa idan ka ja mutane musu hankali akan bikin takutaha ko ka ja hankalinsu akan maulidi, sai su kalle ka sai su ce ba ku kuna musabaka ba? Ni ba na musabaka kuma ban yadda da musabaka ba, musabaka ma biɗa ce. Kai wanda ike musabaka, ni a cikin imanin da ne a zuciyata, in ya mutu yana musabaka kuma Allah bai yafe masa ba, yana cikin mutum uku da Allah zai fara rura wutar jahannama da shi. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku za a fara wa hisabi a zuba su a wutar jahannam. Na ɗaya ice wanda na bashi ilimi, sai in kira shi in ce kai, na sanar da kai Ƙur'ani, me kai da shi? Sai ce ai na karantar, na yi kaza, na yi kaza. Sai Allah ya ce da shi ƙarya kake yi, kazabta, ƙarya kake, qara'ata liyuqal innahu qari, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ka karanta ni dan a ce ka iya. Dan musabaka in ya zauna a kujerar musabaka ba karanta yake dan a ce ya iya ba? Ƙarya kake, karanta kai dan a ce ka iya, kuma ka karanta an ce ka iya. Sai Allah ya ce ku ja shi ku kai shi wutar jahannam. In daina zuwa ina ma nasiha akan wata biɗa da kake kai, ka kalle ni ka ce wai ai ni ma ina yin kaza. Mu ɗauka ma ina yin kaza, ni na yi na saba wa Allah, wannan sai ya zame ma dalili kai ma ka je ka saba wa Allah. Ko ka tarare ce ai in sun ce ba za a yi bikin maulidi ba, su ba suna yin bikin independence ba. A'a, wannan kuma sharri ne. Bikin independence ba wanda ya ce addini ne. In kuma addini ne, wani addini ne? Yahudawa suna yi, Kiristoci suna yi, baƙaƙe suna yi, farare suna yi, wane yana, kowa ma yana yi, kuma ba wanda ya ce zai samu lada. Kuma shi ma ɗin ban yadda da shi ba. Kuma dan na yadda da shi, kai sai ya zame ma dalili na kai kuma ka je ka saba wa Allah. Wannan shirme ne da san batar da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyayi fararrun al'amura, fa inna kulla muhdathatin biɗa. Duk wani fararren abu biɗa ne, wa kulla bid'atin dalala. Duk abin da yake kuma biɗa ne, wannan abin bata ne. Haka biki da ake yi na yaya yara wai sun yi saukar Qur'ani, sun yi kaza, sun yi kaza, duk biɗa ne. Kar in zo ina ma maganar biɗa kana gaya mini wannan, duk biɗa ne. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani cewa Allah yana cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, abin da annabi ya zo muku da shi a matsayin addini to ku yi riko da shi. Ya ce wa ma nahakum anhu fantahu, abin da annabi ya hana ku kuma ku hannu. To annabi ya hana ku riko da biɗa, ya hana ku aikata fararrun al'amura da ba shi ya koyar ba, ba khalifofinsa guda huɗu suka koyar ba, ba sunnarsa bace, ba sunnarsu bace. To Allah ya ce in Allah ya annabi ya hana ku fantahu, ku hannu. Allah ya ce wattaqullaha, ku faji tsoron Allah, ku kiyaye Allah. Inna Allaha shadidul iqab, Allah fa yana da tsananin azaba, in kun saba mar zai muku azaba, in ji Allah maɗaukakin sarki. Ku ringa kalla bayin Allah, wai idan mutum ya tsaya a gaban ku me yake gaya muku? Saƙon Allah da manzon Allah, ko kuma kawai maganganu yake yi, shaci faɗi, ba da labari, kwatance kaza? Lokacin zaka gane wa yake gaya ma gaskiya, waye yake baka labari. Ayoyi ne muke karanta su daga cikin Ƙur'anin Allah, hadisai ne muke karanta su daga littattafan hadisi. Wanda yake so ice ba haka ba ne, ca zai babu hadisin, ko ya ce hadisin bai inganta ba, ko ya ce bai yadda ba, sai an ɗau ɗan yatsansa an ɗora mar a littafi ya gani. Allah ice ku ji tsoron Allah. A wani waje ice Allah ice qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka gaya musu ya Muhammadu, idan da gaske kuke kuna son Allah. Duk rigimar ba wane ya ce wane yana son Allah, wane ya ce baya so ba, wane ya ce yana son manzon Allah, wane ya ce ƙarya ne, to ka gaya musu in dai da gaske ne kuna son Allah, son Allah kuma yana tattare da son manzon Allah, to in dai kuna son Allah da manzon Allah da gaske, to fattabi'uni, ku bi ni, ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abinda nace ku yi ku yi, abin da nace ku bari ku bari.
Idan kuka yi haka, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, to Allah zai so ku ya kankare muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai rahama ne mai jin kai. Allah ka ji kanmu, ka yi mana rahama. Allah ka yafe kusakuranmu. Allah ka nuna mana daidai da gaskiya. Allah ka ba mu ikon tsayuwa akan daidai da gaskiya din. Allah kar ka lalata ayyukan mu ranar tsayuwa gaba gare ka. Allah ka azurta mu da aljanna. Allah ka azurta mu da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar da za mu tsaya gaba gare ka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a garuruwanmu, Allah da unguwanninmu, Allah da gidajenmu. Allah ka haffafa mana, ka sauƙaƙa mana. Allah ba dan halin mu ba, Allah ka sauƙaƙa mana kuncin rayuwa da ake ciki. Allah ka sauƙaƙa mana kuncin rayuwa da ake ciki. Allah ka azurta mu da shugabanni na gari. Allah tirka-tirka da ake ciki na waye shugaba waye ba shugaba ba a garinmu, Allah ka zaɓa mana wanda ya fi alkhairi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah kar ka bari a zubar da jinin wani a cikinmu saboda siyasa. Allah ka kwantar da hankalinmu. Allah ka zaɓa mana wanda zai ciyar da mu gaba, ya inganta rayuwarmu, ya sauƙaƙa mana, ya mutunta mu, ya ba wato ainihin abin da wato ainihin muke mu samu abin da muke buƙata ta silarsa. Allah ka datar da mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.